Duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin Zamantakewar Ma'aurata. A shirin da bisa al'ada muke ɗauko batu wanda ya shafi ma'auratan kai tsaye, inda muke warware zare da abawa a bisa dukkanin waɗansu matsaloli waɗanda suke wakana na yau da kullum a tsakanin ma'aurata, tare da tuntuɓar masana ko kuma waɗanda suke da ilimin abin koya yake domin gano matsala tare da warware ta. A bisa al'adar wannan shiri mukan tattauna da Dr. Zahra Muhammad Umar, a tsohuwar mataimakiyar kwamandan Hisba a nan jihar Kano kuma kwamishiniyar harkokin mata a nan jihar Kano. Saboda waɗansu dalilai dai yasa har yanzu bata dawo cikin wannan shiri ba. Sai dai a wannan rana ina tare da guda daga cikin abokanan aiki kuma ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya, sannan kuma mai wato masaniya dangane da matsaloli ko kuma al'amuran da suke wakana a tsakanin ma'aurata. Zan bar ku da ita domin ta yi sallama da ku tare da gabatar da kanta ko kuma ta faɗa muku sunanta, duk da dai cewar ba wai ɓoyayya ba ce ba. Ko in faɗa?
Faɗi, faɗi da baka dama.
A'a, sai dai ki faɗa da kanki, sai ki sallama da masu kallon mu, sannan kuma ki faɗa musu sunanki.
To, masu kallon mu, kamar yadda aka sani, assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq, wadda aka fi sani da Baby Nice.
To masu kallon mu, kun ji wadda muke tare da ita a ɗakin gabatar da shirye-shirye na mujallar Matashiya a wannan rana, kuma da ita za mu tattauna da a cikin wannan shiri mai albarka na zamantakewar ma'aurata. Kar ku ji ta ce Baby Nice, ita ma tana da bebin nata, wato da aurenta.
To shikenan, na zama mama nice ba.
To, a to.
Na bawa bebin. Ita bebin ta koma nice, ni kuma na zama mama nice.
To shikenan.
Eh.
Kamar yadda bisa al'adar wannan shiri take, da mu dai da a madadin wannan gida da kuma masu kallon mu, muna miki barka da zuwa.
Mm. Ta ina godiya.
Sannan kamar yadda kika sani, wannan shiri na raja'a ne akan zaƙulo matsaloli ko kuma waɗansu abubuwa da suke wakana a tsakanin ma'aurata, inda muke warware zare da abawa ko kuma samar da hanyar da za a samar da gyara gudun kada a rabu abin da dai ba a buƙata.
Mm. Mm. Gaskiya.
Mukan ɗauko batu wanda ya shafi ma'aurata, mu ɗauko matsala mu warware ta, sannan kuma mu samar da hanyar da ya kamata ma'auratan su bi, ta yadda za a ci gaba da zamantakewa ta aure cikin kwanciyar hankali, zamantakewa ta aure cikin natsuwa, zamantakewa ta aure ta yadda za a samar da farin ciki a tsakanin juna.
Mm. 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 Mm.
Wannan shine kusan maƙasudin gudanar da wannan shiri. Amma a naki ɓangaren, menene kike tunanin yake saurin kawo rabuwar aure a wannan lokaci?
To, alhamdulillahi ala kulli halin, kuma wato mun gode wa Allah mahalicci na mahaliccinka mahaliccin al'umma baki ɗaya.
Mm.
Duk inda aka ce magana ta aure, gaskiya magana ce wadda ya kamata mutane su kalle ta da girma. Duk da kowa da irin kallon da yake mata.
Mm.
Shi aure ana shimfiɗa shi ne a hanyar da ya dace kuma yadda za a samu zamantakewa na rayuwa.
Mm.
Tunda kullum kaga auren an shirya shi, an shirya shi ne don a zauna dindindin.
Mm.
Ba wanda ya taɓa aure ya shirya shi don cewa misali irin in na shiga zan fita ko kuma ni na da niyyar in saki mata. Ni dai a tunanina gaskiya al'umma ba za su shirya aure a haka ba, ko da wani irin aure ake yi.
Mm. Eh.
To matsalar da ake samu shine gaskiya ana magana tun ran gini tun ran zane.
Mm.
Idan muka waiwaya baya, tunda so muke mu ɗauko matsala tun daga farkonta mu ga yadda za mu kalle ta domin mu warware mu ba wa al'umma mafita, shine idan ka kalli misali auratayyar iyaye da kakanni na baya, zaka kusan lokacin da ake masa aure kamar ma ba su san me suke ciki ba.
Mm. Mm. Mm.
Idan an kai
Kamar ya ba su san me suke ciki ba?
abin da nake nufi ba san me suke ciki ba, yauwa, barantana su gane cewa menene auren ma ya kamata su tafi.
Wato shekarunsu ba su gama mallakar hankalin kansu ba. Mm.
Amma idan ka kalli mata da suke yanzu, 'yan mata, kusan duk wanda aka yi aure ta san me za ta je ta yi, ta san ita ta zaɓo mijinta take so, ta san kalaman da ta dinƙa yi masa kafin a yi auren nan, duk wani abu da ta sani sakamakon mutanen baya.
Mm.
To amma abin da zai baka mamaki shine lokacin misali idan an kai amarya a wancan lokaci, zaka ga wani zubin akwai iyayen miji a gidan ko ƙannen miji ko matan yayye ko wani abin suna kula da irin yanayinta, kamar ma rainanta suke ƙara yi har ta girma ɗin nan.
Mm. Mm. Mm.
To kaga wannan rainon da suke yi, wannan al'adar da kuma irin wannan halayya da suke shimfiɗa a cikin gidan da ita take tasowa, domin bata je wannan gabar da ya kamata a ce ta san kanta ba sai a gidan.
Mm.
To da haka duk wannan ɗabi'un da ta taso da shi, idan gidan mara kyan ɗabi'a ake yi, to wannan abin zaka ga amarya gidan ta tashi da shi. Idan kuma abu ne ake yi mai kyau, shi ma haka zaka ga ta tashi da shi. To sai ka ga irin sun tashi, sai ka ga irin matan suna da dattako, suna da kunya, suna da kara, kuma sannan abubuwa sun tafi yadda ake so.
Mm.
To amma idan ka kalli kaga wayancan kenan, kaga za mu duba kenan na da abin da maybe suna ƙara samun wata tarbiyya da wani bayan tarbiyyar gida da iyaye suke yi suna ƙara samu.
Eh, bayan an yi auren.
Kuma ka kalli addinin su ma misali irin yanayin da suke karatu, wasu ba su yi karatun zamani ba, wasu kaɗan suka yi aka cire su, da dama ma ba su yi ba na addini, wata ma iya abin da ya shafi harkar sallah ta iya karantawa. Amma zaka ga zaman ta lami lafiya. Sakamakon yanzu zaka ga wata ba saukar ta nawa ta sauke Alkur'ani, zaka ji ana an yi hidimar sauka, wata a ce ta gama jami'a, wata ta yi wane ne, amma sai ka ga ta je auren ta wata ɗaya wata biyu ya fito. Ka gane? To abin da yake faruwa shine magana ta gaskiya, idan ka kalli wannan tarbiyya, yawanci so da yawa nakan yi magana irin ina ganin iyaye iri daban-daban a rayuwa.
Mm.
So da yawa nakan ba iyaye shawara cewa yanda kake haka abin renon ka zai tashi. Idan misali mace tana gida, uwa bata iya koya mata, akwai abubuwa da uwa take iya koya wa ya. Shi yasa da yawa ba a so a ga iyaye suna yawan faɗa da mazajensu, kamar kina gida mahaifiyarki da mahaifinki suna faɗa, ko a ga kina faɗa akan kuɗin cefane, ko a ga kina faɗa akan bai ba da kuɗin sabulu ba, ko a ga kina faɗa dai akan irin abin da ke bai zama ba.
Mm. Yanzu a misali, yanzu misali kina magana akan wata al'ada ta baya.
Wanda faɗan ma eh. Na'am. Eh, ina ɗauko maka ne kafin in zo al'adar mu.
Mm, mm.
Ina farko ina ɗauko maka abubuwan da yake sa misali auren bai baya ƙarko.
Auren ya zauna.
To shine ɗauko maka farko domin ka gane bambance bambance da ake samu, har in zuwa in kawo maka iya mu na nan na yanzu kallon da nake a nawa hasashen.
Mm. Mm.
To idan iyaye kana ji irin za su rinka irin wannan abun, ba sa ɓoye rigingiminsu tsakaninsu da mazajensu, 'ya'yan suna kallo.
‘Ya'yansu. Mm.
To fa kar ka manta cewa wannan abun fa da kake koya wa 'yarka, idan ta je gidan miji fa shi za ta yi. Kuma shi wannan mijin maybe ya taso gidan tarbiyya, ba zai zo ba kawai ya auri ta bargazuzu. Iyayensa natsatsu ne, ba sa faɗa da iyaye, ko da an ce ki an yi wani abu ko ashana ta ƙare ko babu sabulu ko waye mata ta hantaro, yadda ake wannan tsitsitsin kowa yana cikin yanayi, ka gane me nake nufi?
Mm. Mm. Eh.
To irin wannan abu muna samun matsala. Sannan akwai wasu abubuwan nake gani cewa ya kamata mutane al'umma su fahimta, shine shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa mutane aure yake daɗa ƙara yin ƙasa, shine misali da yawa yanzu an samar da wasu hukumomi waɗanda suke koyarwa yara, ba wai auren nan da ake tafiya ba, ba wai uwa ki rinka koya ya girki a gida ta iya girki.
Mm.
Wannan girki yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai taimaki mace a gida. To kaga wannan to ba shi kaɗai ake da buƙata ba.
Mm.
Ya kamata misali kamar yadda na ce maka akwai cibiyoyi da dama da aka buɗe waɗanda suke koyar da zamantakewa aure da su wane ne.
Mm.
Akwai abubuwan da ita uwa take ganin cewa tana jin kunya ta rinka fitowa tana ga 'ya'yanta na abin da ya kamata ta kula da mijinta.
Eh.
To wannan abubuwan su ne ɗaya daga cikin abubuwan da suke lalata aure.
Yanzu kamar misali ai a baya za ki ga an kai mace in za a yi mata aure ko in aka kusa yi mata aure sai a tura ta gidan gandu inda za ta je ta iya samun kakanninta a can da kuma wasu waɗanda za su iya bayyana mata shin me da me za ta je ta tarar kuma me da me wane yanayi ya kamata ta kasance idan ta yi auren.
Mm. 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 Mm.
Irin wannan yanayin kike son ki faɗa ko kuma a irin wannan yanayin kike tunanin in aka dawo da shi shi ma zai taimaka kenan?
Mm. To ai abin da yake faruwa shine yawanci abin da yasa ka ji ina kiran wasu hukumomi a ce su shiga su wannan, gaskiyar magana idan ka kasa iyaye kaso 100, kaso 30 ne da ƙyar sukan iya koya wa 'yarsu zaman aure wanda ya kamata a ce ta fahimta ta karanta.
Mm. Mm. Wai shi zaman auren me da me ake so a sanar da mace idan za a yi aure misali?
To gaskiya zaman aure, ka san wani abu, shi aure fa wani abu ne daban. Shi isa yawanci iyaye da 'yan uwa da abokanan arziki wanda suke da aure da waɗanda suka yi aure da wanda auren su ya mutu da wanda auren su yake nan da masu hasashe, ba wani abu da aka ji suna cewa mace sai dai ki su ce miki ki yi haƙuri, a fa yi haƙuri.
Mm. Mm.
Duk wanda zaka ji an ce daga tsakanin ango da amarya da haƙuri ake ba da.
Mm. To me yasa ake cewa a yi haƙurin?
Saboda gaba abin da yasa ake ce a yi haƙuri saboda dole haƙurin shi zai tafiyar da abin. Idan babu haƙuri akwai matsala, amma fa akwai inda fa haƙurin fa yake taka rawa, yake sa mace ta shiga cikin musiba.
Kamar wani ɓangare?
Yanzu akwai abubuwa da dama da suka faru a garin nan.
Mm.
Akwai yarinyar da aka yi wa aure watan ta 6.
Mm.
Ta zo ta ka ƙara gidansu ya fi kamar kusan sau 10 a wannan auren da aka yi.
Mm. Mm.
Amma iyayen nan ba su taɓa tuntuɓa ta ce menene ya faru ba. Idan ka aurar da ya, ai kai ka fi sanin halin yarka ko? Idan mai yawan kai ƙara ce ko tana da wata matsala ka san idan ta ka sani.
Ka sani.
Idan ba ta da damuwa yarinyar ka san cewa ba ta da matsala ko a gida, to idan ta ka ƙara ya kamata iyaye su kula. Wani maybe ana tsitsi aka aurar da ita ba a iya samun abincin da za a ce da ita gida, to ba a son ta kawo ƙara saboda ma ka a ce aure ya mutu ko ya lalace ta da zaman gida. A irin wannan ita kuma zai mata wani abin da zai haddasa mata matsala, amma ba za ku saurare ta ba. Yanzu ƙarshe ita wannan yarinyar ciwon zuciya ta game da shi, kuma mijin da aka je ₦10,000 ba daka da waje da danginsa ba za a iya samu ba, sai an yi dagiyar ƙarshe za a samu. Ita kuma a gidansu ₦100 da za a iya siyan kati na asibiti ba za ka samu ba. To kaga yanzu misali da ya dawo musu da ita gida da ciwon zuciya je ya kulla mata abin da ya kulla mata abubuwa marasa daɗi.
Mm. To me ya kawo hakan?
Shine nake gaya maka.
Mm.
Ai muna magana ne akan yanzu kaga wani tsallake maka ma ba mu gama da wancan batun ba muka tsallako nan.
Mm. Mm.
Shine nake karanta maka cewa akwai da kai magana cewa me yasa idan an yi aure ake cewa kai haƙuri.
Mm.
Saboda ka iya haɗuwa da abubuwa na yau da kullum. Idan ka auri mace dan kyanta ko dan kuɗinta ko dan wani abu, kana zaune kawai za ga wata mace da ta fita. Saboda ba ma a fara haifan masu kyan nan ba. In jurarka kana ganin mai kyau yau, gobe za ka ga wata mai kyau, wata mai kyau ma tana cikin ba a haife ta ba. Za ka yi ta ganin su kala kala. Wata ran ma sai kin zo kina zaune da mijin kawai sai ki ga, to ni ya aka yi ma na auri wacce, musamman ma a ce ko kina da irin ciki ko wani abu, sai ki ga a kai ji wuyansa da ji yadda ya kai ji bai iya sa riga ba, bai iya sa kaza ba. Irin wannan abu sai ki to ni me yasa ma ita ma sai ka kalle ta ga jira Allah dama haka take, idan ba ta yi wanka ba haka take, idan ka akwai abubuwa da yawa wanda shi mai aure yana ji na ya san abubuwan da nake faɗi irin na yau da kullum, wanda wannan ya kamata a ce a yi haƙuri.
Mm.
Sannan da yanayin buƙatu iri daban-daban, buƙatu na ma'aurata, Buƙatu na yau da kullum, abinci da kuɗin abubuwa dai na yau da kullum, shi ma wannan sai an yi haƙuri, dan akan iya samu, akan iya rashi.
Mm. Mm.
To waɗannan abubuwan da suka tattara shi su ne ake cewa ki yi haƙuri. Amma babban matsala wallahi ba a cewa yarinya a zauna da ita a ce kin san me yasa ake cewa a yi haƙuran, ba ta san me ya haƙuran ba.
Mm. Bata san akan me za ta yi haƙurin ba.
Kin ce ta yi haƙuri, ba ta san akan me za ta yi haƙuri ko kun je kun lulluɓe yarinya, kun kai mata kayan seti da kayan gado da wane ne, kun tila mata kaya, ko kun ce ki yi haƙuri, ƙanwar baba ya haƙuri, uwa ya haƙuri, baba ya haƙuri, dangi kana kuna ta bata haƙuri, amma ita bata san me ya haƙuri ba, bata san akan me ya ta ba.
Kun ce mata kawai ta yi haƙuri, ta yi haƙuri. Mm. Mm. Bata san akan me za ta yi haƙurin ba.
Akwai matar da ran da aka kai ta ma suka faɗa da mijinta, ta ce sallame ta ran da aka kai ta ɗin, saboda ba a gaya mata ba. Kai a matsayinka na uba zaka aure da ɗanka, ya kamata ka janyo shi ka karanta masa cewa ga abubuwan da ya kamata, ga irin rayuwar da za a shiga, ya kula da shi. Shi yasa da yawa ina kira ga masallatai da mutane da ake sallah biyar muke a rana, a zahar, la'asar, mi magarib, mi isha, mi ta asuba.
Mm.
Ya kamata a ciki a fidda wasu lokuta kamar irin minti 5. Duk da yanzu yawanci matasa da mazan manya wasu daga ciki idan an yi sallah ko sallama da an yi sallama sai su kaɗa rigar su addu'a ma ba, amma duk da haka zaka samu wa'inda shine nace wasu daga ciki, amma duk da haka zaka rasa wanda zai zo ya saurare ka, ko kuma wani ya gaya wani, ko kuma wani a gidansa yake ma bai bi jam'in ba amma yana jiwa da tunda akwai ƙaran masallaci.
Mm. Wasu amma ko? Mm.
A dinga gaya mazan nan menene aure. Makarantar islamiyyar nan da ake yi ba a rinka koya musu ba yadda ake alwala, kuma ba a koya musu yadda suke aure, sai a dukunkune a ce ga yadda ake alwala, ga yadda ake kaza, idan mace tana kaza ga yadda za ta yi, amma fa ba a warware zare da aba. Saboda wani akwai mutumin da muka taɓa hira da shi, malami ne, sai nake tambaye shi me yasa ba a warware zare da aba, sai ce yawanci idan suka fara wannan warwara sai ka ga matan da 'yan mata ana dan tsegumi, ana kalle-kalle, ana ganin kai wannan malam gaskiya malamin nan ba malamin arziki ba ne ba, yadda yake fito da abubuwa ɓaro-ɓaro.
Mm. Mm. Mm.
To waye zai fito da shi banda malami? Magana da yau akwai magana kai da ni ba mu isa mu yi ta ba, amma malamai za su yi su gaya mutane.
Mm.
To tunda su ne kuma a zauna lafiya kuma a karɓa.
Kuma a zauna dole a karɓa.
To idan ba a karɓa ba an ce an ji kunya, ko kun ji kunyar ɗalibai, kun je kun yaye ɗalibai sun yi aure, kuma ɗalibai kuna ganin su a hanya sun zama zaurawa, ba abin alfahari ba ne. Ka gane?
Mm. Mm.
Ko kuma ke uwa kin aurar da ya kin ce je ta yakuri, kin rufe komai, biki sanar da ita me ake ciki ba, ta je kwana ɗaya biyu ta dawo, shi ma ba abin alfahari ba ne. To irin waɗannan abubuwa suna da yawa, waɗanda abubuwa ne suke kashe aure da rashin haƙuri da rashin gini. Sannan in ka kalli 'yan matan zamanin, ka kalli samarin zamanin, ka duba aƙidarsu, ka duba burukansu, magana ake ta 5 credit, namiji 5 credit, mace 5 credit, kina da aiki.
Kamar me da me kenan? Mhm.
To magana da ake ka haɗu, kana da kyau, kana da 'yan motarka, kana ɗan gidanka, kana da sana'a, irin zaka fito da duk inda za a tafi da kai baka da matsala.
Mhm. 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 Mm. Mm.
Kuma idan an tashi aure zaka kama gurin fati, za kuma ka yi lefe na gani na faɗa.
Akwai auren da ya mutu da yawa fa saboda fatin.
To 5 credit ita ma mace kaza, to haka ake yi, haka ta kai ma haka za ta nema, ka nemi mai aikin yi.
Eh, haka za ta nema.
Dan yanzu akwai wani wanda ya ce wallahi shi yana nan idan dai bai samu macen take aiki ba, aikin ma sai ta ɗauki irin 100,000. To aikin kana gani ana fama da shi ma ya ake samun aiki, kowa dogaro yake da kansa yana sana'o'insa. A ina za a samu wani aikin da ta ɗauki 100,000? Kowa ne zai ɗauki 100,000?
Eh.
Kan te shekarun ɗaukar 100,000 fa. Ko kuma karatun da ta ka san adadin kuɗin da aka kashe kafin ta yi wannan karatun, kuma burinka kawai da an ɗauki kuɗi a rinka kashe maka. Wallahi tallahi ana cikin matsala yanayin aure, wasu kaso daga cikin 50-50 ake yi. Kina da shi kawai ki zo a yi harkar nan, baki da shi kawai auren nan a haƙura, haka suke fa. Ka gan yadda aure ba zai mutu ba.
To yanzu kina maganar akan yanayi kamar wani tsari da samari da 'yan matan suke ɗauka musamman na harkar kwaɗayi ko kuma wani tsari wanda za a ce kamar ko a ce dogon buri haka a kowane ɓangare, misali ɓangaren mazan da ɓangaren mata.
Mm. Mm.
Na san hakan tabbas yana iya taka wajen rawa tunda akwai auren da aka fasa shi ma saboda ba a je wajen fati ba.
Mm.
Eh, irin wannan dai yauwa to.
Ko lefe bai cika ba.
A'a, ai in dai ta lefe ne ma da sauƙi amma
To ai ni akwai auren da na gani aka ce lefe ba a saka wasu atamfofi ba. Aka ce ɗaya aka saka, akalla ba ƙasar ba suna buƙatar a saka musu guda takwas.
aka fasa shi aka sa ɗaya.
Ni na ga lefen an da shi. Aka saka ɗaya irin manyan atamfofin nan na zamani.
Eh.
Aka saka guda ɗaya. Sai ɗan haɗa da wanda zai iya bawan Allah. Sai aka da aka ce sai ya cika.
Mm.
Su kuma iyayen su ga to abu yanzu a lefen akewa banda irin kuɗin anko da aka rinka tsatsabar shi.
Eh.
Da kuɗin ƙunshi, kuɗin suwa da aka rinka cewa ya ba da.
To yanzu ƙaddara misali mutum ya samu irin wannan.
Mm.
Da yawa za ki ga mutum an samu mai aikin, an samu wadda take da kyan ko ta samu wanda yake aikin kyakkyawa da sauransu, duk irin abubuwan da suke buƙata kowane ɓangare an yi.
Mm. Mm.
Ana ta soyayya a waje, da zarar an yi auren Kwana ɗaya, biyu, wata sati ɗaya sai ki ji an fara rigima.
Mm.
Wata ɗaya sai ki ga ƙila ba mamaki an fara yaji, shekara ɗaya an rabu. Me yake jawo haka bayan an gama cin wannan soyayya a waje?
Taɓijan. To ai kai ma gashi ka faɗa. Yanzu wannan doguwar soyayya fa da ake ce tana ba da matsala. Haka gaggawa da an zo abu kaɗan nan shi ma yana da nasa matsala.
Mm. Mm.
Ka faɗi wannan abin misali, duk abin da ake nema an samu. Me ka ji an ce mutum tara yake bai cika 10 ba.
Mm. Bai cika 10 ba.
To a rashin cika gomar a nan ba da take.
To.
Kuma sannan kana maganar duk soyayya, ai soyayyar waje ta cikin gida daban.
Mm.
Kamar a baya ne maka wasu misalai na ganin cewa yanzu maybe in ka je zance sai an tsaya an dan goggoge, an sa eye shadow, eye lashes, ai wane ne, barbaɗa kumatu, wace tsiya da an jima ka to ba za ka taɓa ganin ta a haka ba.
Mm. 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 Eh. Mm.
Akwai mutumin da ya ce min tun da yake zuwa gurin budurwarsa bai taɓa ganin ta ba kwalliya ba.
Mm.
Rana kawai sai ya ce mata wai ke me yasa ba kike kullum sai kin yi kwalliya ne? Sai ta da ya ce dan Allah ni ina so gobe in ganki ba kwalliya.
To, ƙila yana ganin ta.
Eh, sai ganta ba kwalliya.
Mm.
Wallahi ta ce min Asma'u na ganta ba kwalliya ba ta kyau ba ta da kyau, amma na fi son ta haka. Kin san me yasa? Yace saboda ko na fi son ta ganin ta a hakan. Saboda wannan kwalliya ta saba min, ni yanzu da an yi auren ma da an shiga uku. Yace kwata kwata tsanar ta zan yi. Sai na hana ta wannan kwalliya, sai na saba ganin ta a hakan. Na haƙura, na san ta a yadda take in ta kwalliya kuma na san yadda take.
Mm.
To an yi wannan tushe-tushen, an ɗinke can, an rufe can, an waye can, ka gane wanda kuma a aure ma bai kamata ku yi ta wannan.
An yi rufa-rufa.
An yi rufa-rufa.
Mm.
A kamar me ake cewa biri da fatar wannan.
Mm.
To duk irin wannan abin ka gane irin su ne suke ja. Sannan kuma kana maganar soyayya, an sha shagalin soyayya a waje.
Mm.
Kai fa kace soyayyar da ya kamata a ce ba za a yi ta sai an shiga cikin gida, ita ake shimfiɗawa a zamanin nan.
A waje ba. Mm.
Ka sani, na sani, al'umma sun sani.
Mm.
Da ba yadda za a yi budurwa saurayi ya siyo abu ya kawo mata ta ci, tana tsoro tana kunyan mata shiga da su gida saboda tsabar tarbiyya da al'adar mu bata nuna haka ba.
Mm.
Har tsoro ake ma da a ce samari suna da asiri kasu zai saka miki. Amma yanzu da uwar ya da ya sai ka ji su ne wa saurayi waya a taho masa da kaza. Shi sa kullum abu ne na min bakin ciki ne ta Allah Ubangiji ya hore min in yi gidan gona saboda yan mata da iyayensu su ci kaji su huta. Da gaske ka gane sai ka ji mace ta ce wai za ka taho zance dan Allah ka taho min da shawarma, dan Allah ina son in sha ice cream.
Mm. To fa.
Ka gane irin abubuwa wadda mace a da ba ta yi maka ba.
Eh.
Ko mace daga zuwa ta ce ka raka ta ku tafi karɓo ɗinki. Akan me daga zuwan sa ranar kai ake so ka ba da kuɗi.
Kai dai ka san, kai dai ka san yawwa.
Ka gane ko ka ji mace na ce maka wayar ta ba kati.
To amma an ce aƙalla idan za ka je aƙalla irin ihsani yana da kyau a ce kana yi wa mace ihsani.
To ai kai ma dama ya za a yi ka je kai ta tafiya ba labari.
A'a kuma?
Ai ba zai yiwu ba. To amma sai ai ina gaya maka ne akan ya za a yi ki roƙa.
Eh.
To duk yanzu a zamanin da ake kenan.
Eh.
Yanzu dan Allah dan Annabi ka je zance budurwa ta ce ka siyo mata kaza ko surukarka babu mahaifita, ka ji ma iyaye da kan suna cewa wai musamman an ɗan yi ruwa, ka ji uwa tana cewa ɗan tana cewa tana gaya mata cewa ki ce ya kawo mai ɗan romo romo ko irin tsiran da yake da zafi za a ɗan samu maiko a jikinsa.
Mm. Mm. Eh.
Ba zai yiwu ba. Ko ka ga uwa, ni akwai uwar da na ga an siyo wa ƴar fara, an siyo shawarma, an siyo kaji, an zo an baje ana ci. Uwa tana faɗa tana cewa dan me za a fara buɗewa bata bari an raba. Dama ke mugun halin ki kenan, ke idan naki sauran ya kawo abu ke kike rabawa. Amma duk wanda zai zo da sauransa a gidan nan ni zan raba abu. Ta ce fa na rage miki farar fa, ta ɗauko fara ta ce ta yi mata kaɗan, ƴar ta zuba a kofi sai da aka ƙara uwa. Yanzu ka kaddara duk uwar da ta irin wannan ya za a yi ta ba ta tarbiyya, ya za a yi ba za to wannan soyayewar da ake a waje wannan abubuwan shi kuma dama na gaya maka harka 50-50 ne.
Mm. Mm.
Yanzu ba wani saurayi da zai tsaya rinka kashe budurwa kuɗi lillahi wa rasuli, dole sai da manufa.
Mm.
Shi sa zaka ga harkar da ake yi kawai zaka je idan kin je kin nuna harkar son kuɗi to zai gane cewa okay wannan yar hannu ce, bari a saki kuɗin shi kenan a 50-50 buƙata ta biya.
Mm. Ga mm. Buƙata ta biya. Mm.
Amma ke kanki ko da ba aure ya je ba, ya je ya tadda ke a natse. Wata kuɗin da kuɗin da ba haka ake ba, a baki kuɗin ma ki gudu, sai dai a watso wani zubin a watsa miki a soro in ya tafi ki dan leko ki shashafa ki ɗauka in kin iya shafa kenan ma ga masu ma irin ƙarfin halin da kenan.
Mm. Mm. Eh. Eh. Mm.
Amma yanzu mace ta maka wata ce maka wayarta ta lalace, ba auren ta kai ba, baka kawo kuɗin sa rana ba, wani abu da aka yi shaƙiƙi, tana cewa ka sai mata waya, tana cewa kai mata anko, tana sabulin gidansu ya ƙare, tana wane ne.
Mm.
Mun yadda akwai talauci, akwai nan rayuwa, kai saurayi in ka ga dama za ka iya taimakon yarinya, amma Talauci bai mu kai inda za mu dinka lalata tarbiyyar mu da al'adunmu.
Wadda kuma za ta iya kawo rugujewar abin da ya kamata a ce ya ɗore.
Wanda zai kawo saboda in ka kula yanzu abubuwan suna ɗora dama ya saba wa gidansu, kina zuwa gidan kina fifika, ana zuwa kwana ɗaya kwana uku, ya san gidanku sai a hankali, ba wani dan wani abu da ya ga dan manjansa ya kare nan da nan, dan magi ya kare, dan waya ya kare, ca zai ce daman kina ja kina kaiwa gidanku. To ka gaya min saboda Allah da Annabi, duk irin wannan abin iyaye sun taka rawa a kai. Akwai mata fa da wai suna hira da yarinya, suna hira da saurayinta, wai uwar ta leko cewa wai ta bata 500, ta ce bata da ita, sai saurayin ya ɗauka ya ba da kuɗin ya ce kaza. Yanzu dan Allah kaddara iyayenmu haka suka yi, kuma sannan dan Allah mu ci gaba da irin wannan, ya ba za a samu matsala ba.
To Hajiya Asma'u, a dole dole za mu dan gimtse bakin shirin a wannan lokaci a zuwa mako na gaba. Na san tunda na ga gaba ɗaya kin kwararo magana kike yi akan iyaye dai kusan dai kin fita allaka abubuwan a gare su
Kafin in zo kan 'ya'yan nasu ba,
kafin a zo kan ƴaƴan.
kuma akwai nasu, ai akwai rawar da suke ba da su ma yara.
To shi kenan dai. To shi kenan dai a wannan lokaci sai ki sallama ga masu kallon mu zuwa mako na gaba. Na san insha Allahu dai za mu ci gaba da ɗorawa tunda na ga akwai batu da yawa a bakin ki.
To masu kallon mu sai mu ce Allah ya sa damu da alkhairi a wani lokacin kenan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya sa albarka, dukkanin abin da muka kuskure kuma tuntuɓen harshe ne sai a yafe mu.
To masu kallon mu, a dole a nan za mu ɗan gimtse bakin shirin na wannan lokaci kuma a wannan rana. A madadin ita baƙuwar tamu, ko in ce ba baƙuwa ba ce, gida ce, wato Hajiya Asma'u Sadiq, sunana ne. Da fatan Allah ya mai da ita gida lafiya, sannan kuma Allah ya ba da ikon zuwa a mako mai zuwa. A madadinta da dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗa wani sabon shirin na zamantakewar ma'aurata idan Allah ya kai mu mako mai zuwa. Bisalam.
Kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu da siyasa ma akwai la shakka.